Ita ma ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta ce ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na ƙananan jiragen sama marasa matuƙa akan sansanonin sojin Isra'ila domin ramuwar gayya akan harin da Isra'ila ta kai Beirut ranar Laraba, wanda ya kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da ke tafe. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, ana ganin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 wadda shugaba Trump ya samar a tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki. Daman dai an shirya za ta fara aikin ne a yau Asabar, ranar da Rasha za ta fara bikin soji na tuna da nasarar da ta samu ta murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wani sako na shugaba Trump ya ce shi da kansa ya nemi a tsagaita wutar na tsawon kwanaki 3, kuma ya ji daɗin yadda shugaba Putin da Zelensky suka amince da hakan. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da tsagaita wuta a tsakanin 8 zuwa 9 ga watan Mayu gabanin bikin tunawa da nasarar da Soviet ta samu a yaƙin duniya na biyu. Sai dai gabanin tsagaita wutar, Kiev ta ci alwashin kai hare-hare farawa daga ranar 6 ga watan Mayun da muke ciki, inda shugaban Ukraine Zelensky ya gargaɗi shugabannin duniya da ƙauracewa bikin nasarar ta Soviet da za a yi a Moscow a ƙarshen mako. Sai dai ita ma Rasha ta mayar da martani, inda ta ce idan har Ukraine ɗin ta kai mata hari wajen bikin, za ta mayar mata da martani ta hanyar kai munanan hare-hare ta sama kan Ukraine. Sai dai yanzu da alama dukkan ɓangarorin biyu sun amince da tsagaita wutar na kwanaki 3 da za a kwashe ana wannan biki tare da musayar fursunoni. Sai dai an samu irin wannan yarjejeniya a baya kan rikicin, sai dai dukkan ɓangarorin biyu sun kare yarjejeniyar. Tuni dai shugaban Ukraine Zelensky ya umarci dakarunsu da kada su kai hari kan dandalin Red Square da ke Moscow, inda Rasha za ta yi babban faretin sojoji. Wannan dai shine karan farko a tsawon gwamman shekaru da za a gudanar da wannan biki ba tare da an yi baje kolin makaman sojin Rasha ba. An kuma yi gargaɗi da sanar da al'ummar birnin Moscow da St. Petersburg da cewa za a katse intanet ɗinsu ta waya saboda dalilan tsaro. Bikin da yakan ja hankalin baƙi daga ƙasashen waje masu ɗimbin yawa, sai dai a wannan karan iya shugabannin Belarus da Malaysia da na Laos da sauran manyan baƙi kalilan ne za su halarci bikin na bana.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma siyasar Najeriya, inda masana shari'a ke ci gaba da sharhi game da ɗage shari'a da Nafi'u Bala Gombe na jam'iyyar ADC ya shigar a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, ɗagewar da sai abin da hali ya yi. A shari'ar dai yana
Wanda ya shigar da kara cewa yi sun nemi a shugaban alkalai, wato chief judge, cewa ya ɗauke karan a gaban wannan kotu bayan da ita kotun koli ta ba da matsayinta akan wannan issue, suka ce su kara dawowa inda ake karan. So da suka faɗa ma kotun cewa su sun rubuta ma alkalin alkalai cewa ya ɗage kara a gaban wannan kotu, to shine shi alkalin sai ya ce to bari ya ɗaga ya jira har sai lokacin da ya samu abun nan daga wurin shi alkalin alkalai ko me zai faɗa. So hakan na nufi